Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu, yau da me aka zo?
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammadu Garba da shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas. Akwai girmamawa da mutuntawa tsakanin mai girma ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi da gwamnatin jihar Kano. Lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, ni ɗin nan mai girma minista ya umarce ni na zo na yaba wa jam'iyyar APC bisa yadda ta bi tsarin fidda 'yan takara. Da kuma aka yi zaɓe, mun zo mun gode ma al'ummar jihar Kano da ita kanta gwamnatin jihar Kano yadda aka tsaya aka yi zaɓen nan lami lafiya. Abin da yake faruwa, ba za mu zuba ido wani mai riƙe da mukamin gwamnatin jihar Kano ba ya fito yana attacking ɗin mai girma ministan tsaron Najeriya a cikin son zuciya da son rai, a daidai lokacin da al'ummar ƙasa suke yaba wa mai girma ministan tsaron Najeriya bisa irin ƙoƙari da hana kansa bacci da hana kansa sukuni da yake yi wajen ganin fafutukar al'ummar ƙasar nan sun samu aminci da salama. Da yadda muka sake yin zuba ido muka shiru, ya sake zuwa a matsayinsa na mai riƙe da mukamin kujerar gwamnatin jihar Kano, ya sake zuwa ya faɗi abin da yake bakinsa wanda ba shi ne yake cikin zuciyarsa ba, a dan son zuciyarsa, a cikin kuma gabar da al'umma suke yi wa mai girma ministan tsaron Najeriya addu'ar Allah ya ba shi ikon cika wannan muradai da ya ɗauko wajen ganin cewar ya magance wa al'ummar wannan ƙasa halin da aka tsinci kansu suka tsinci kansu a ciki.
To amma kana ji ai aka tambaye shi cewa da yawun gwamnati ya zo ko kuwa dan raɗin kansa, kuma ya ce dan raɗin kansa yake, ba da sunan gwamnati ba.
To idan haka ne, ni da kafin zaɓe muna kamar adawar siyasa da mai girma gwamnan jihar Kano, amma da na ɗauki ministan tsaron Najeriya a matsayin uba da ya alakanta kansa da ni a harkar gwamnatinsa, ka take ji na fito na ce wani abu ga gwamnatin jihar Kano? Ba zan faɗa ba. Bahaushe ya yi magana, ana barin halar dan kunya. Ko da mai girma gwamna ya yi wani abu, na san hanyar da zan bi in ba da shawara.
In na fahimce ka anan, kana so ka lankaya al'amarin ne ka ce gwamnati ce ta sanya.